Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne akan mita 88.5 da labin muryar zamani a cikin shirin Duniya Labari, sharhin matashiya mai gane-gane da jiye-jiye kashi na uku, wanda kuma muna tare da abokin aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Buhari Isa ke muku fatan alkhairi.
To Buhari, da fatan an tashi lafiya, ya ruwa?
To alhamdulillah, an sha ruwa kam jiya.
An sha ruwa sosai. Ka san har yanzu wato yanayin garin sanyi-sanyi da lullumi.
Eh, akwai wannan.
Ga kuma sanitation.
Sosai, duka sun haɗa.
Sharan wato tsaftar muhalli.
Sosai ka Kwarai, in mutum ba ya yi ƙoƙari ba sai jikin ya nauyi.
ya saba kowa yana ɗaki. Sai jikin ya nauyi. To da fatan ne za a yi ƙoƙari din a yunkura.
Sosai.
A tashi.
A bazama.
A bazama.
Gaskiya ka.
Kuma Buhari, ka san makon da ya gabata, wato bayan sallah, mun taho kai tsaye, kuma muka shiga cikin sharhi kashi na ɗaya kai tsaye, ba mu ɓata lokaci ba. Wanda kuma dalilin hakan shine saboda labarin mun riga mun karkare shi kafin sallah din. Kaga bai kamata a ce mu tsaya wata wata ba.
Gaskiya.
Wanda mu kutso kawai.
A ci gaba da sharhi ba.
Sosai kuwa. So dalilin na san da yawa wasu masu sauraro, musamman waɗanda ba su saurare mu makon da ya gabata ba, za su ce to ya aka yi wancan satin an sharhi, wannan satin ma an sharhi?
Haka.
Dalili shine saboda labari ne wannan wanda magana ta gaskiya a al'umma kusan abin da yake damun su ne a yanzu.
Sosai, kuma yana da gabobi da yawa wanda in wata guda ma aka ɗauka za a iya kwashewa ana.
Dalili, Buhari, akwai mutane da yawa waɗanda za ka ga sun maka magana, kowa ka ji ya ce shi ma kaza, shi ma kaza.
Sosai sosai.
So, kasa ana yawan maganan cewar akwai wasu wanda damuwa ce.
Eh, ba wai maganar aljanu ba ne, ƙwarai kuwa.
Wasu kuma za ka ga aljannin ce. Jiya da daddare akwai wata baiwar Allah.
Na'am.
Za ka yi mamaki, mai ilimi ce, domin dakta ce ma.
Haka.
Ita ma sai da taiman voice na wajen tsawon minti 4 tana gaya man ita ma gashi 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 gashi, amma ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, har Allah ya raba ta da su. Kusan ta ce man tun yanzu tana da 'ya'ya da yawa ma. Kuma tana cikin manyan makarantu na nan jihar Kano, wato universities da muke da su. To yanayin yadda ta bi ta kore su, za ka yi mamaki.
An sha fama.
Domin ita nunawa kawai ta yi haka kawai sai ta rinka jin wari. Tun ba ta gane ba har ta gane. Allah ya sa suka bar gidan ma, suka dawo, ta ɗauka za ta daina ji, bayan an ɗau wani lokaci kawai sai ta dawo tana ji.
Ai to tana tare da ita, za ta
Ta ce to ranar ku da take ji ɗin nan ta ko bijire musu. Ta nuna cewar ku banni in huta. Ni ban cutar da ku ba. Ta faɗa fa da kuka. Ta ce to tun daga ranar kuma. Ka gane kalar tausayi ta musu.
Sai kuma Allah sarki.
suka tausaya mata ɗin. To tun daga wannan lokacin kuma sai Allah ya raba ta da su. To kusan dalilin da ya sa muka ga ya kamata a ce mun taɓo ɓangarori musamman game da aljanu, ba za ka kauce malamai ba.
Na.
Ba za ka kauce ba, saboda ba wani abin da ya ɓuya. Kusan Allah su shi ya halicci aljanu, kuma ya gaya mana yadda za mu yi mu zauna da su ko mu magance cutar da mu, tunda su yawanci zaka ga yadda suke ƙoƙarin su cutar da kai, kai ba haka kake ba.
A to ƙwarai, to wani ai bai san ma me
da zaka cutar da su. Amma kuma yawanci sai kaga wanda bai san komai ba, sai kaga ana ta ƙoƙarin a cutar da shi din da sauransu. Wani kuma kamar yadda Malam Mukhtar Abdullahi Faragai Shi ya tsokano su.
shi ya tsokano su.
To kaga wannan daban.
Wani kuma ya siya da kuɗin sa.
Wani kuma ya siya da kuɗin sa.
Haka.
To dalilin da yasa kenan muka ce za mu ware musu duka kwana bibbiyan. Wato makon da ya gabata Malam Mukhtar Abdullahi Faragai ya kasance da mu, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Yau kuma muka ce za mu kasance da ɗaya matashin malamin.
Haka.
San tun da yau yana nan, ba zan ce wai tsoho ba ne shi.
Matashi ne.
Matashi ne.
Baya da kuma
Yau matashi ne.
Yau ina jin ka duk motsin da kai.
Yau matashi ne. Ai yau da ai baka ji ni ba lokacin da na ce kai ba. Ai matashi ko a wancan makon.
Ni dai haƙuri nake bayarwa.
To Malam Salu Isa Sani Mai Nage, barkanka da shigowa cikin wannan shiri, wato sharhin matashiya mai gane gane kashi na uku.
Kuma mai jiye-jiye.
Mai jiye-jiye.
Haka gaba ɗaya ba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan mun tashi lafiya.
Haka.
To, ga mu mun shigo, kuma kafin mu ɗora Buhari, ka san akwai waɗanda da yawa za ka ga yanzu ne za ka ga suna ta ta'aziyya. To ni ta nan ne nake da hali watakila in ce to na gani na gode. Akwai waɗanda ka san su, waɗansu kuma baka san su ba. Har yanzu wasu daga baya suke ji. Wasu kuma za ka ga sun taso kafa da kafa. To wasu za ka ga dai baka san su ba. Kuma duka da wanda baka san su ba da wanda ka san su duka, wato duk wanda ya taya ka alhini dole ka gode masa, musamman a hajiya wato ta Agadasawa, wato kaka a gare mu, ta miƙa takon ta'aziyarta da kuma mai gidanta. Duka na gode kwarai kwarai da gaske, da ya a gare su a Hajiya Jamila. Duka mun gode kwarai kwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mana gafaran mu ma baki.
Ni ma ina amfani da wannan dama wajen miƙa ta'aziyya ga shi baban namu. Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi da iyayen mu gaba ɗaya.
wasallam. Muna Amin summa amin. To malam, na san ka bibiyi labarin nan ƙwarai da gaske, kuma bisa tattauna da muka yi da kai ranar nan har tsokana nake na ce to anya da kai da malam Mukhtar Abdullahi Faragai, anya
Na bibiyi shi mutanen nan shi yayi riqiya ni ko ban ba.
Daga ina za mu fara ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahu ala ma naqulu wakil. Wa ma tawfiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Jama'a masu sauraro, ne kare mana sallama a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ma'azu, wannan labari na wannan baiwa Allah labari ne da ya ɗau hankalin al'umma gaba ɗaya.
Haka.
Saboda matsala ce da take ta riga ta yaɗu a cikin al'umma.
Sosai kuwa.
Matsala ce da idan ba gaya ma aka yi ba, idan ka ba zai iya ganewa ba.
Ba zai iya ganewa ba.
Ƙwarai, ai abu ne wanda ba ganinsa ake ba, ba kuma jin sa ake ba, sai ga wanda shi abin ya faru a kansa.
Haka.
Saboda haka mutane da yawa suna fama da irin wannan matsalolin. Amma in abin bai shafe ka ba, ba za ka ji ba.
Sosai kuwa.
Kuma a kullum wannan shiri yana ƙara haska al'umma hanyoyin da za su bi su kuɓuta.
Sosai kuwa.
Daga cikin irin wayannan halaye.
su samu kariya
A gaban mu ta ɗaya zan kalli wasu gurare da shari'a tuntuni ta gaya wa al'umma su kauce daga mu'amala ga wayannan guraren.
To.
Saboda gurare ne na zaman aljanu.
To.
Na ɗaya kamar kwata.
Kwata. Wajen mayanka ke.
Mayanka. Waje ne da jini yake gudana. Mazauninsu ne.
To.
Lalle mutane su kiyayi mu'amala ta wato kai tsaye a gurin da yake wajen gudanar jini ne.
Wato in ba watakila wanda sana'arsa
su ce a gurin. Wanda kawai wani ce zai shiga kwata cikin dare.
Ba a so.
Ya za a yi cikin dare ka je ka ce za ka shiga kwata wajen gudanar jini?
Haka.
To mutum ya kirawo kansa matsalarsu. Sai dai lokutan da wannan lokaci ne na su wanda suke neman abinci a to suna janyewa.
wajen, Suna janyewa.
Suna janyewa. Amma inda ake zub da jini na dabbobi wajen zaman su ne.
To.
Waje na biyu, juji.
Wato wajen bola, wajen wato
shari'a ta yi magana akan wannan wajen zaman su ne.
To.
Mutane su kiyaye mu'amala irin wannan guraren da kai tsaye za su iya taba mutum.
Musamman waɗanda sukan saki yara.
Suke sakin yara su dinga hawa bola. Waje ne mai hatsari, shari'a tana magana a kauci.
To.
Waje na uku shine wato ramuka.
Ramuka kwazazzamai ke.
Eh, kwazazzabai da wajen da ake ce masa zaza.
Haka.
Mahaɗar dutse da dutse. Mahaɗar duwatsu. Da magangarar duwatsu. Da magangarar ruwa babba da yake wucewa wajen zaman shaidanu ne.
To.
Mutane suka wuce. Na biyar, makewayi.
Banɗaki.
Eh, hamam. Wajen wanka ne ko wajen tsuguna bukatu. Nan ma mutane su kiyaye yadda za su dinga shiga wajen. Shi sa shari'a ta koya yadda ake shiga banɗaki.
Da addu'o'i da ya kamata
a Annabi sallallahu alaihi wasallam Da azkar al-ma'furat duk an rawaito yanda zaka shiga makiwayi da yanda zaka fita. Sai da shari'a ta koya har yanda za a tsuguna, sai da shari'a ta koya al'umma da yanda duka dan a kauce.
saboda
Annabi sallallahu yana faɗi, yana cewa ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Malai fassara ta da kufi namijin shedani, wal khaba'is da ta mata shedani.
Subhanallah.
Ina neman tsarin ka daga sharrin su. Wato kaga an koya ma yanda in ka shiga inda suke mu'amala za su kauce ma.
Haka.
Haka nan in zaka fito ka ce gufranaka Allahumma. Shari'a ba ta ƙyale mu ba, komai sai da ta koya mana.
Tsara mana haka.
Na biyar ko na shida shine wato a fako.
Fako.
Eh.
Wato waje naga ka kalle ni kana ganin Hausa ban gane wato
To faɗi ka san
na Tsandauri, wato wajen akwai irin
tsandauri kenan.
inda shuka ba ta fita.
Marmara haka da zaka ga wani lokaci.
Ba marmara bace fako.
To ina ne?
Idan kana tafiya a daji ko a sarari makanal baida, zaka ga wani waje a kewaye kamar an yi shara.
haka, ko an yi shuka
Ba shuka gurin.
Ba shuka a gurin, kamar an kewa wajen, share wajen akai. Za ga wajen kamar an share shi.
Haka. To aiko to Ka san ko a ƙauye ko haka suna da sun mai da wajen shanya kuma.
To wajen zaman aljanu ne wajen. Shine fako. La haula wala
Zaka ga yawanci shanya, dan kana faɗan yanzu fako, ni na san muna zuwa shanyar amfanin gona a irin wannan, a ce ku kai fako. Yawwa.
To wannan wajen fako maudu'u kafrin ake ce masa, kamar da Shehu Hariri yake faɗi, ma asna'u bi mawdi'i bi manzili faqarin wa mawdu'u wato kafarin, wajen da yake salda, shuka ba ta ma fita a gurin.
haka,
Zaka ga a daji kamar kyara gurin aka, Nan ma shari'a ta gaya al'umma cewa su kauce.
kamar share gurin aka.
Na mutanen ne.
Nasu ne.
Wato an tsatsara musu nasu.
An tsara yi.
To.
Sai wato a na bakwai, tsofaffin itatuwa.
Tsofaffin itatuwa.
Eh, manyan bishiyoyi kamar kuka da zaka ganta gardame mai kuka.
Na ce tana ɗaukar shekaru da yawa.
Ka ganta Shekara 1000 da take a tsaye.
tana yi Ko tsamiya.
Kuka takan shekara 1000 a tsaye.
Subhanallah.
Idan ka ga kuka irin wannan tafka tafkan, to idan aka samu masana sanin yadda sirrin shekarun ice yake suka jona wata na'ura, za ta gaya ma adadin shekarun dubban da ta yatse.
Kai.
Idan ka san kuka yan mitsitsiya, bushe kuka yan mitsitsiya tun da aka haife ka, to haka tsufa ya kankanuwa za ka santa.
Haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka zama baba.
To me yasa?
Saboda mai ice ne mai daɗewa, shi sa aljanu suke zama a duk icen da yake daɗewa.
Saboda su ma suna daɗewa.
Suna daɗewa. Su ma shekaru dubbai suke a duniya. To tunda suna wannan daɗewar, ba za su zauna a icen da baya daɗewa ba. To irin wannan itatuwan ana gaya al'umma su kauce wa mu'amala jikinsu.
Kamar
Kamar kuka, tsamiya, ita ma tana daɗewa.
Haka.
Kamar irin su kanya.
Tumfafiya ba da ake magana.
Tumfafiya ita ma suna zama jikinta, musamman ma fulanin aljanu.
Fulani.
Fulanin aljanu, kasan su ma jinsi jinsi ne.
To.
Akwai Hausawa, akwai Kanawa, akwai Katsinawa.
A'a.
Ka ji ba.
Aljanun.
Su ma?
Kwarai da gaske. Akwai aljanu mazauna Kano tun shekaru dubbai, 'yan Kano ne.
Su 'yan Kano ne, Kanawa ne.
Akwai kuma dubbai su ma wanda suke sun shekaru dubbai 'yan Katsina ne. Akwai Larabawa su ma mazauna ƙasashen Larabawa ne.
A can aka haife su suka
Kuma ka je ka ƙetare musu, ka ce za ka yi musu, za ku yaƙi da su.
Shi yasa ai zaka ji ko da an yi ruƙuya. Kamar da Hausa suke cewa wai ruqiya.
Ruqiya, To.
Ruqiya daban, ruƙuya daban. Ruƙuya ake cewa shi ne tawaida.
To.
Da tsohuwar Hausa. Shine wato yanda za a magance magani. In aka ce a lugha, an aka ce ruƙuya shine magani. To in aka yi wa aljani ruƙuya, zaka ji ya ce yanzu daga China yake. La'alla zuwa yi shawagi ko ta harka ce ta kai shi ya dawo.
Amma kila ɗan garin ne.
Ɗan gari ne. Mafi yawa aljanin da suke taɓa mutanen Kano, wasu da yawansu 'yan Kano ne.
Subhanallah.
A gane ko? Mutanen da suke Katsina wanda suke taɓa su mafi yawa 'yan Katsina ne.
Mazauna can ne.
Eh, ko 'yan wata ewa dai. Mazauna can ne, amma akan samu kamar yadda za ka ga muna tafiya, wata ranka tafi Port Harcourt, wata ranka tafi Lagos.
Sai ka haɗu da su a can.
Su ma suna zuwa shawagi.
Da na can su ma suna zuwa harkokinsu. Kuma ga muminai da yawa a cikinsu.
Akwai.
Ga mutanen kirki a cikinsu. Kamar yadda suratul jinni take faɗi. To saboda haka mafi yawa kamar yadda a cikinmu akwai mutanen banza, haka su ma haka suke.
Subhanallah.
Akwai abidai masu bautar Allah, akwai waɗanda ba sa cutar da mutane, sun shagala da tsoron Allah. Kwarai da gaske. Ba lokaci da na gaggaya maka hatta daga irin manya-manyan sarakunan su wanda suke nagari kaza duk da su. Shi yasa zaka ga in an yi ruƙuya sai ce ma ai ko shi ba dan nan bane, dan waje kaza ne. Ko kaji in ya shiga jikin ita wacce ake mata ruƙuyar sai kaji ta ce yana harshen sai yana santsewa. Kamar yanzu kana magana da mutum mafi yawa zaka gane aljani ya shiga jikinsa in dai ka san baya in ina a natural, sai ka ji kawai ya koma in ina, to da wahala in shi ne aljani ne a jikinsa. Zan faɗa alamomi da ake gane su. Na tara ko na takwas, wato na faɗi wato wajen da ake ɗaura dabbobi.
Inda ake ɗaura dabbobi.
Ƙwarai daga sai nan ma wajen zaman su ne, kamar wato ma inda ake ɗaura raƙuma ko shanu ko inda ake sai da dabbobi.
Su ma nan suna zama.
Suna zama wajen zaman su ne. Nan ma ka kiyaye kalan mu'amala da za ka yi, ka zama mai addu'o'i. Sannan dukkanin dabbar da take baka suna shiga jikinta.
To fa.
Kamar bakan magi, kamar bakin kare, kamar bakar akuya. Mafi yawa mafi yawa in dai kaga dabba da irin wannan koda ta gaske ce, to da su a jikinta.
To me yasa?
Saboda wannan suna da taslidi da bakin abu su aljanu.
To
suna son abin da yake na shi'ar na baki, musamman bakin kare. Hadisai a Sahih Buhari annabi sallallahu alaihi magana akai cewa bakin kare akwai shu'umi na shedanci a jikinsa.
To
shi yasa za ga wato matsibbata da yan bori suna tasrifi na munanan abubuwa da kare baki ko bakar akuya baki baka siɗib wajen ƙulla abubuwa wanda suke munana na cutar da al'umma annabi, suna yi da irin sassa na jikinsu.
baƙaƙen Allah ya kyauta.
Dan haka sai dai a yi ta azkar ana addu'a. Sai kuma wato a wajen da guri ruwa yake zama,
kamar wajen inda ruwa yake zama,
kamar tsohuwar rijiya. Shine na tara. Inda kaga tsohuwar rijiya to wajen zaman su ne. Kamar rijiyar da zaka ga ta shekara 200. A'a, mai ruwan ko mara ruwan, mai ruwan ko mara ruwan. Akwai rijiyoyin mu da za ga san shekara 200, 300, 400, rijiya ce ba ta kafewa. A garin nan akwai rijiyoyin da sun shekara 300, 400.
Akwai gaskiya.
Har na taɓa jin wani rahoto da wata rijiya sai da aka je aka yi mata irin aka rufe ta, aka mai da ita kamar burtsatse saboda yawan jefa sihiri da ake a cikinta.
Subhanallah.
A nan cikin gari sai da aka yi kira ga al'umma a zo aka rijiyar nan ɗauki wajen a rufe ta yadda za a rasa kafar da mutum zai zo ya jefa sihirinsa.
Kuma kaga da yawa akwai irin waɗannan rijiyoyi waɗanda idan aka shiga kai wato garajen ciwon zaka shiga irin Don akwai wanda na duk wanda ya shiga mutum uku suka shiga ba wanda ya
yasa haula. san da wuya mutum ya fito, fito. Ai tsohuwar rijiya ce in dai ta shekara 200 300 ɗin nan, to akwai kitatuman jinnu da suke tasalidi a jikinta.
Don haka mutum
ya kiyaye. Shi za ga manyan matsafa da yan bori za su ce aje a jefa tsohuwar rijiya. In suka kulla abubuwan su ce je ka kamar na sihirin raba mutum da mutum ko haukatarwa ko waye, ko su ce a nemi tsohuwar rijiya ko tsohon kududdufi a je a jefa.
Akwai a kududdufi zaka dinga ganin abubuwa irin wannan.
Wajen ai irin wannan tsohuwar rijiyar dan ba ta shiguwa ne. Ba za ta taɓa shiguwa ba, ai ba ta kafewa balantana a faɗa a shige ta. Sannan duk abin da ya faɗa cikin ta ya shiga har abada. Amma da Allah zai sa wani dalili ya sa a ga ƙarshen ta, kaga abubuwan da aka cilla mata.
Allah ya kyauta.
Amu. Sai na goma, wato a makabartu.
Dan ma.
Makabartu. Duk inda makabarta take wajen zaman su ne. Shi sa za ga nan ma matsafa da masu abubuwa za ka sun ce a je a sa a makabarta ko a je a ciro
a makabarta,
ko wanda suke harkar wato tsafi za ka ji suna abubuwa da neman abubuwan da suke cikin makabarta. To abin da yake fitar da kiyaye al'umma daga irin waɗannan yanayi shine addu'o'i da azkar. Mu je gaba ta biyu. Gaba ta biyu shine wato shi Yanda in mutum ya kiyaye wannan, akwai wanda yana zaune salin alin za a haɗa shi da su.
Lafiya kalau kake.
Lafiya kalau, wani zai jawo shinka.
Ya tura amma ture ke.
Ai ma ture. Wannan baiwa Allah da aka gama labarinta mai gane gane da jeje, ni a yanda shi'uri na ya bani, da wahala in ba haɗa ta aka yi da su ba.
Da wahala.
Kwarai da gaske. Wani ne ha kawai ya je kai sunanta wajen wani bokan ko matsafi, ya ce ai mata, a haɗa ta da su.
To menene dalilai?
Dalilai, wani ka tsare masa gaba, baya son rayuwa.
Ina maganar watakila kai a yanayin yadda ka fuskanci hakan, akwai wasu abubuwa ne da ka gane cewa lalle idan ka ga kaza, watakila ture ne ko kaza ba.
Akwai, zan faɗi wasu dalilai.
To.
Haka kawai in ka kauce wa'annan abubuwan da na faɗa, ba su shige jikinka ba.
Waɗannan abubuwa
da na gama zanowa, aljani ba zai shiga jikinka ba.
Guda kusan 10.
Eh, ba ruwansa da kai, musamman ya zama kana da azkar da addu'o'i. Amma in ba wannan ba, to waccan hanyar ta turi ko kuma na gado.
Na gado.
Yanzu misali kamar Fulani mazauna Dazza, kakannin kakanninsu a daji suke rayuwa, to ba sa rabu da aljanu. Da haka suna ma iya ganin su har su hira da su, saboda wasu Fulanin aljanun Fulani ne, suna bibiyar su da su da dabbobinsu. Shi sa za ga mafi yawan jinsin Fulani suna fama da rashin lafiya.
To.
Za ka ga wani a ciki, inda kakanninku Fulani ne, sai ga wani ɗaya ko biyu yana da ɗan matsala tasu.
Wataƙila sun ga ya burge sai suka tare a nan.
A'a, na kakanni ne.
To.
Zuriyar ba ta rabu da wani ka ganshi yana da ɗan yanayin matsalar aljanu.
Su ba za su tafi gaba ɗaya ba, ba za su tafi su bar wannan zuri'a ba.
Eh, sai ka ga a can gidan, in dai zuriyar ne gaba ɗaya, an samu wani yana da ɗan matsalar su. A can jikan wane shi ma yana a ɗan ƴaƴansa akwai mai matsalar su. To in ba wannan ba, sai wanda kuma makiya suka je aka sallada su da matsafa da yan bori aka jefe shi da su. Shine na ce wannan baiwa Allah ban sani ba, amma da wahala in ba wannan matsalar ta haɗu da shi ba.
To in kuma jinsin Fulanin ce fa ita ma?
In wannan matsalar, in wannan ne, kusan ba irin kallon wannan ciwon bane ai.
Yanayin ciwon
yanayin ciwon
shi ke nuna cewa ba irin matsalar bace ita nata. Akwai kala kusan ciwo ana kiran matsalar tasirin hawatif.
Sihiri
hawatif. Hawatif.
To hawatif.
Hawatif shine ka dinga jin maganganu ko ka dinga gane-gane. Sihirul hawatif. Akwai wani littafi da wani marubuci ya rubuta shi da suke kiransa da wato Abdulwahid Abdulwahid Wahid Abdulsalam Bali, dan Misira ne. Ka san a nan Kano daga 1998 zuwa wajen 2004-5 mata sun yi fama da matsalar aljanu.
Haka sosai.
Musamman 98.
Ko lokacin sun buga.
Yawwa, lokacin sun buga ɗin nan, makarantar sun buga. An yi fama da wannan matsalar. Ka gane ko? Saboda wato ana samun shiɗanun mata da suke bibiyar irin matsafa da yan bori, sai a je sai a yi wa mace jifa da aljani, sai hana ta zaman gidan miji.
To.
Shine sihirin tafriq. Akwai sihirin muhabba, wanda mutum ne ya zo kawai ana so ya suwanci, sai a jefe shi da aljanin, sai ya hukace kawai ita yake so.
To.
La'alla ma kuma an yi auren, sai ka ji baya ji baya gani, kawai ita wance ya sani.
ba ji ba
Ka gane ko? Za ka ga soyayya ta fita daga soyayya kan normal natural ƙauna, za ga ita tasa ta fita.
To.
Ka gane ko? Akwai abin da yake natural, in ka kalla za ka ci ƙauna ce. To akwai abin da kuma ya fita on naturally, ya fita daga hankali. To wannan sihirin mahabba suke, aljani ne za a je a wajen matsafa da yan bori sai a haɗa shi da shi, sai ya zama baya ji baya gani, ya haukace, kawai wance yake so.
Ko kuma ita aje a yi mata, ita ma ta haukace, shi take so.
Shi take so. Duk suna da wannan gabobin. Shi Abdulwahid Bali ya kawo hanyoyin kusan ƙwaya 9. Akwai sihirul junun, shi kuma wannan na jifa wanda za ga mutum kawai shi kaɗai yana surutai ko yana maganganu, ko ka gan shi yana yin abubuwan da suke da gani ka san ba normal mutum bane ba. Akwai sihirul kumul, Shine kaji mutum shi kuma ya ce baya son shiga cikin mutane. Ka gane ko? Ya dinga jin tsoron mutane, ko ya dinga duk wani abu da ya shafi mu'amala da mutane Guje masa yake, amma ba gujewa irin ta ta zahiri ta ɗan adam, yau ba irin wannan ba.
guje masa yake. Ta zahiri, Wataƙila can gurin na san idan na je na zauna ana yi da mutane.
To ba irin wannan ba, to ba irin wannan ba. Irin kaga mutum a ce ya ce ba zai iya zuwa kasuwa ba saboda mutane suna zuwa, ko ba zan iya zuwa wajen aiki ba saboda mutane ne a wajen aiki. Ka gane ko?
Akwai su ko da yawa to wanda zaka ga haka kawai mutum ya ce shi ya daina zuwa kasuwa.
To wannan sihirin junun ne yake jawo wannan. To don haka ita wannan baiwa Allah da muke sharhi akan maganarta, sihirul hawatif aka yi mata, ture aka yi mata, aka je wajen matsawa da yan bori aka haɗa ta da su. Kuma akwai dalilai ƙwaya bakwai da ake gane eh hakan ne. Na ɗaya ya ce al'ahalamul mufzi'a, mutum ya dinga mafarki, munanan mafarke mafarki, munanan mafarke mafarki alamu ne na cewa aljanu suna bibiyar mutum, ko an je an haɗa shi da su, ko kuma ya je ya bi ɗayan waɗannan hanyoyin da na faɗa ɗazu ya afka musu.
a baya,
Zai dinga mafarki kamar yana gudu a cikin makabarta, ko ya mafarki ga jini yana tarkarara, ko ya mafarkin jarirai, ko ya mafarkin ruwa, ruwa irin na kududdufi ya faɗa. Shi ruwa ya danganta da kalar da ka gan shi a bacci. Mafi yawa ganin ruwa a bacci alhairi ne, kamar ka ga hadari ana ruwan sama, arziki ne. Ko ka ga mafarki ga hadari ya taso, ko kuma kai mafarki ga kale rijiya ruwa ya ɗagu, mafarki ne da yake nuna akwai arziki a cikin rayuwarka. Amma abin da ake nufi ka ganka a cikin kududdufi ko ka tunkaro kududdufi, alamu ne na shaidan. Ko kuma a'a, kai mafarki ga jarirai su ne, ko kai mafarkin jini. To wannan shi ma mafi yawa an alakanta mutum da wannan aljanin ko wannan shaidanin.
To
na biyu, yara fi manami ka annahu munadiyan yunadi, zai ji a baccinsa kama ana kwalla mai kira, sai ya farka a firgice an kira sunansa, ko a ido biyu kawai ya ji an kwalla sunansa an kira, bai ga kowa ba.
a kira shi, kuma bai ga kowa ba,
Shi ma alamun
alamu ne na su ne, an sallada shi da su.
To
daga ciki akwai yasmau aswatan to khadibu, ha kawai ya dinga jin ana mai magana
rada
rada. Yanzu wani zai zo sai ga ya zo, yanzu zaka ga wance ta ce ma kaza, sai ji an fada, za a zo ma da kaza, kada ka yadda kai kaza.
za a zo maka da
Wannan alamu na cewa su ne shine sihirul hawati. Kamar yadda wannan baiwa Allah, wannan shine babban matsalar da yasa ta zo ta ba da labari. Wahid Abdulsalam Bali a cikin littafinsa wato da ya kira shi da suna Sarimul Battar littasaddi bisaharatul ashrar, sunan littafin kenan, ya yi shi ne akan irin wannan matsalolin kasa da ake haɗa mutane da su, kuma ya ba da magunguna a kai. Saboda haka ya kawo wannan abu na huɗu, kasaratul waswas.
Waswasi.
Sa mutum waswasi.
Mutum ya ta tunani, ya ta tunani, ya har zuwa taɓa shi a ce kai
In alwala ne a kowace ta ce sai ta yi ta ce alwala sai ta yi ba iyaka.
sau 10 ko sau kaza,
Duk su ne.
Tana yi sai ta ji Ba fa ta yi ba sai ta sake yi.
duk su ne. Ko kai sallah raka'a 8 kana ko sallah asuba kake yi ko sallah azhar.
Haka.
Duk mutum bai san yayi ba. Kasratul waswas alamun su ne. Sai wato na biyar, kasratul shukuk fil azdiqai wal ahibba, kawai ka dinga zargin mutane.
To
kaga mutum yana ta jin haushin mutane. Kawai mutum ya kalli mutum ya ce ai kaza yake.
Zargi.
Zargi. Munanan zarge-zarge wanda zaka shi kansa kallon wannan zargin ya fitar daga normal hankali.
Tunani na hankali haka.
Alamun su ne. Sai na shida, yara fi manami ka annahu sayasqutu fi makanin alin. Ya mafarki kashi kamar za a cillo shi daga gidan Murtala ko irin katon hawa kamar na gidan Ƙofar Nasara nan, katon bene mai hawa 10 haka, a ce ka mafarki ga ka a can an hankiɗo ka, alamun su ne.
Sai na bakwai, yara haiwana tuntuɗari duhu filmana, ya dinga ganin dabbobi suna biyo shi, kamar mutum ya mafarki da baƙaƙen karnuka a gaba a bacci, alamun su ne.
suna biye da shi
Ko ya mafarki wato namun daji wanda suke kasatan aljanu ya sun biyo shi. In lokaci Allah ba mu lokaci zan yi maganganu da hanyoyin da za a bi duk al'umma za su rabu da kansu da irin wannan matsalolin. Wannan ita ce gaba ta biyu.
To masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da laifin muryar zamani tare da Buhari Isa da kuma Mu'az Musa Ibrahim, wanda a yau ma muka dora a sharhin wancan baiwar Allah matashiya mai gane-gane da jiye-jiye kashi na uku. Kuma Buhari, kamar yadda muke magana, mu sake magana cewar dalilan da suka sa muka ce wannan za mu bashi wannan dogon lokaci na sharhi shine yau har mako biyu, shine abubuwa ne da suke damu al'umma.
mako biyu,
Abin da yasa na gane haka shine irin maganganu a cikin mutum 10 zaka samu mutum 7 sai kaga sun maka magana, ni ma ina jin kaza.
suna da wannan matsala,
To ni ba malami ba ne ai, ni ba malami To yawanci kuma
ahalan abin.
amma abokin malamai ne.
Yawanci kuma Allah shaida, yawanci irin waɗannan da duk wani zaka ga test ya maka wani saƙon waya, wani kuma kiran waya din, ina tare da malamai ɗin nukan musu bayani, akwai wani ma kaza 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 kaza. Wannan dalilin ne Buhari ya sa na ce a baya da muke tattauna daga Malam Salu Isa Sani Mai Nage da Malam Mukutar Abdullahi Faragai da wasu ma matasan malaman mukan tattauna. To zaka ji kai tsaye mutum ya ce kaza. Shine dalilin da yasa ka ji a lokacin na ce maka a bayanin da suke mun kamar su waɗanda suke shigowa Malam Mukutar da Malam Salu, sai na ce to anya su ma ba su da mutanen nan.
A kuma haka zan yi da kai
yanda ake bayanin ba,
saboda yadda da zarar na ce kaza, ai akwai wacce ta min test ko ta min ta turo man ta WhatsApp ko kuma ta min waya ta ce kaza ko kuma wani kaza, sai ka ji mutum ya ce to ai kaza shine kaza. Ni ma sai na zama wani ɗan ƙaramin wani. To malam, ka faɗa mana wato alamomi na wanda in dai ka tsinci kanka a wannan yanayi, to tabbas ka ɗora kanka a cikin addu'o'i, wataƙila da magunguna ma.
Duk za mu faɗa insha Allah.
Ban san ina kuma za
yanzu inda za mu kalla jikin ɗan adam da kuma yanda Allah ya kaddara mu ba ma ganin su.
to
Alƙur'ani Ubangiji ya ce fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Allah ya ce ina rantsuwa da abin da abu biyu.
To
abin da idon ku yana iya gani da kuma abubuwan da idon ku baya iya gani. So da haka bincike ya gano cewa lalle abubuwan da ɗan adam baya iya ganin su sun fi yawa.
Sun fi yawa.
Sun fi yawa. Abin da idon ka baya gani wallahi ya fi yawa. Shi yasa ai za ga wato globally an samu Microsoft da ake iya sa abu a ido na glass na micros a zamanance a ga wasu cututtuka da ba a gani wanda baya gani.
wanda ido ba zai iya ganin
To haka yake ma a kimiyya ta shari'a Eh, akwai halittu da idanuwan mutane ba za su gansu ba, sai in Allah ya buɗe ma ka iya ganin su, amma mafi yawa abinda idan mu yake gani shine ɗan kaɗan.
a musulunci. Haka.
Don haka akwai hanyoyi guda 29 a jikin ɗan adam waɗanda aljanu suna iya shiga a jikin mutum. Ka san kafa 29 ce a jikin mutum.
Kafa 29.
Ƙofofi 29 ne a Ƙwarai da gaske.
jikin mutum.
Wani ya ce min 9, na ce 29. Ya ƙara ce min 9, na ce 29 ne. Na ɗaya, idanuwa guda biyu. Ido biyu. Da wannan idan da wannan idan ƙofofin shiga aljanu ne.
To idanuwan
guda biyu, ko na hagu ko na dama Suna iya shiga.
suna iya shiga.
Sai ƙofofin hanci guda biyu.
Suma kaga huɗu kenan.
huɗu Sai kunnuwa guda biyu.
Kaga shida.
Shida. Sai baki.
Baki. To
ƙofa ce ta shiga jikinsu. Nawa?
Bakwai.
Bakwai. Sai al'auran mutum. Farji. Nawa?
8.
Sai dubura.
9.
Sai farata.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya na Hannayenka guda 10 da na kafafuwanka guda 10.
da dama Duka suna iya shiga ta.
Duka. Kwarai da gaske. Shi yasa ya zo cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yana cewa inna shaytana yajri ala ibni adam majarad dam. Ya kace shaytan lafzul umum ne, ba na nufin babban boss ba.
Haka.
A yare na shari'a kun biya an kace shaytan aljini ko ake ne, ba babban boss din ba.
Ba babban boss ba. Na fahimta.
Ai mu kamar da ce ai dan adam.
Ai
Ai annabi Adam ai shine babban kakanmu ko? To su ma shi wancan shine babban kakansu.
Oh. To.
Amma kawai an ce shaytani ko shaydanu aljinu ake nufi. So da haka ta kan wannan kafofin 29 suna iya shiga jikin ɗan adam saboda su spirit ne, ba gangar jiki bane su.
Haka.
Kuma su ba gangar jiki bane. Yanzu idan ka samu ƴar kwalba ta magani, aljani ɗaruruwa zai iya shiga cikin ta.
A ciki.
Kwarai da gaske.
Kai.
Spirit ne su, ba jiki ne ba. Shi yasa ai in ka ga dabba ko ka ga fatalwa, ba jikin irin nan ba ɗan adam bane ba. Takyili ne ma. Shi ba jiki bane ba, tsoka bane ba. Spirit ne, ruh. Ruh. Ai zaka ji wanda ba za shi ai da rufa ne yake aiki. Ai aljani shine rauhan. Rauhan shine aljani, duk aljanu su ne. Su ne kawai. Hausantar da abun ba shi yake so yi, dole sai hausantar da Sai ya hausantar ya gyara abu.
bambance.
Kawai a cikin su min nasalin wa min alqasidun. Akwai mutanen arziki, muminai, akwai kuma yawa yan hagu.
To
shine kawai. Amma su gangar ba gangar jiki bane ba, su iska ne. Shi ko duk abin da yake iska to wannan ginin ba zai kewaye masa ya shigo ba.
Ko ina zai
Kwarai da gaske, duk kafa ta bulo zai iya ratsa ya fita ya shiga ya fice ya shiga inda yake. Shi yasa ƙarƙashin ruwa, saman bishiya, ƙarƙashin ƙasa za a je a sa sihiri a binne shi, zai je ya tsaya akan sihirin yana bibiyar wanda aka yi aikin.
An ba shi aiki.
Ai ba abin da yake ɓuyan musu na abin da aka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa ko wanda aka sa a ƙarƙashin ruwa ko wanda aka sa.
In dai an yi an ce to ga shi kaza.
An wakkala shi da irin ayyukan zai bibiyi mutum, mutukan mutum zai shekara 100 yana numfashi sai ya bi shi. Sai dai ta azkar da saboda ba wani makami da yake iya raba mutum da shedanu sama da alƙur'ani. Ba wani abu da za a baka shi a ce gashi da ya kai alƙur'ani wanda zai iya raisanta mu'amalarka da su. Ba kuma abin da yake mai da wato kamar ka kunna takarda a shana ta ƙone fau sama da littafin Allah.
Alƙur'ani.
Ai ƙwarai da gaske. Wannan alƙur'ani da Allah ya bamu, ya bamu wani irin babban makami da mutukar aka riƙe kuma aka gaya ma ga abubuwan da za ka bi ka karanta a cikin alƙur'ani, to fa ba za su iya samun tasalidi a kanka ba.
ka Kafi ƙarfin su.
A kafi ƙarfin su. Saboda babban barazanar su, abin da yake kona su kamar yadda shi mutum, ai mutum babban bala'insa shine ka kunna mai dan adam fetur da ransa, ka ce za ka kunna mai wuta, ko ka ce da dan adam gagaro shi can ɗebo, zai yi
da hannu kawai ya sa
ko ai da hannu ko ka ce da mutum ka kunna wa mutum wutar gas ka ce shiga,
yana ji yana gani,
zai yi? Ai soyewa za ka yi ka babbaki, To haka su ma da alƙur'ani.
ba zai yi ba.
Da haka in aka riƙe alƙur'ani an rabu da matsala. Da haka a nan sai aka ce abin da yake ba mutum mafita shine addu'o'i da karanta alƙur'ani. Imam Suyuɗi ya yi littafi da ya kira shi da suna Raf'ul Kidir.
Raf'ul Kidir. Haka.
Fi man'i qada isidir. Fi man'i qada isidir. Wato ɗaukaka darbuka cikin hana yanke magarya.
Sai ka fasa mu.
Na je ba galungu. Wato alkidir kamar rumfa haka a ɗaga ta. To an hana a sare bishiyar magarya.
Magarya.
Eh.
Kar a sare?
Kar a sare ta. Saboda ai za ka je ita sidir magarya Ita ce wacce annabi ya bada ita wajen lalata sihiri. To bishiyar magariya, kamar da Imam Suyuti ka a cikin wannan littafi, da annabi sallallahu Allah ya ce da shi inda sidratul muntaha, suratul najmi, bishiyar magariya ce a sama ta bakwai. Magariya ita ce ta bakwai.
sama
Magariya ita ce shugabannin dukkanin itatuwa.
Ita ce shugaba.
Eh, kamar yadda zaka ce a ranaku juma'a ce shugabansu. Ko?
Haka.
A mutane shugaban halitta ne sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa ka aka wani da wani shugaba nasa. To haka duk bishiyar da Allah ya halitta a duniya, bishiyar magariya ce ta shugabanci ta. To da ita ake raba mutum da irin wayannan matsalolin. Ya zo cikin hadisin Buhari cewa ana yin ruƙuya da ita in aka samu ganyenta ƙwaya bakwai, aka karanta mu'awwizatain falaqi da nasi uku uku, sai a samu dutse sakhra kananu haka, sai a farfasa dutsen, a farfasa ganyen goya bakwai da shi, sai a kaddaka a daddaka, sai a samu ruwa sai a sasa a ciki, sai ka sa hannu ka mutsuka, sai karanta wato mu'awwizatain falaki da nasu kafa uku uku, ka tufa a ruwa ka sha ka shafe jikinka. To duk irin jifa da aka sallada jinni da kai, Allah zai raba ka da su. Wannan ya zo cikin ma'asurat na addu'o'i da kuma a ayoyin da suke cikin suratul Yunus da ayoyin da suke cikin suratul Araf, kamar ayar da take cikin suratul Yunus aya ta 81 zuwa ta 82.
Ta 80
da 1 zuwa ta 82. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bi sir inna la sayyidu inna la yasma'u.
Wato ayar da akwai ranar da wani bawan Allah shi ma ya kira waya ya yi magana akan
To tana da ƙarfi, dukkanin asiri da jifa mutum ya lazarci karanta wannan ayar sai Allah ya raba shi da su. Zuwa wa hiqal haqqa bi kalimati walau karihal mujrimin. Sai ayar da take cikin suratul Araf aya ta 117 da aya ta 122. Wa wahayna ila Musa an alqi asaq fa idha hiya talqafu ma yafiqun fa qala haqq wa badala ma kanu ya'malu fa ghulibu hunalika wa anqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Aya ta 117 da aya ta 122 cikin suratul Araf. Mutum ya dinga yawan karanta su a ruwa yana tufa. Duk wannan matsalolin da muke tabaɗe, in mutum yana karanta wannan ayoyin Allah zai raba shi da su.
To Allah ya sa al'umma din suna ji.
Amin amin. Sai ayat da take cikin suratul Taha aya ta 69, inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahir wa yasada. Ai ka san shi Fir'auna sihirin takail yayi soyayya annabi Musa.
Sihirul Takail.
takail. Siddabaru. Ai siddabaru ba Hausa bace.
Larabci ce.
Larabci ne. Shiddatu tadbir, rufa ido.
To.
Tsananin rainin hankali. Sai a zo maka da kamar misali ko kwai haka, sai ka gan shi ya zama ga tsantsa ko ya fito a ciki.
A cikin kwan.
A cikin kwan har ya girma ya zama kaza.
Wanda Da zaka gani zaka ga arena ma.
ƙarya ne. Siddabaru kenan. To irin wannan takyilin Fir'auna ya haɗa matsafan duniya, ya ce yana so a yi mai maganin annabi Musa.
Sai fito da wannan gangan.
Ya fito, sai annabi Musa ya ce to a sa rana. Aka sa rana, fa jumi'a as-saharatu li yawmin ma'lum. Aka tattara duk wanda ya ji ya balaga a tsafi a duniya sai da ya zo wajen taron. Fir'auna ya sa kuɗi masu nauyi akan duk matsafin da ya zo wannan conference ɗin. Ka zo kawai gurin Za a biya ka.
za a biya ka.
Ko ai galaba ko kai ai galaba, in dai ka zo gurin shugaban ƙasar duniya na lokacin zai biya ka. Aka tattara su akan rai ɗaya, shine annabi Musa. Allah ya ce ga sanda nan je ka wajen. Annabi Musa ya ce, suka ce da mu da kuwa da mu da kaiwa zai fara? Ya ce ku fara. Ku fara. Suka jefa tsafuffuka na tashin hankali kamar yadda Allah yake faɗi, masu wato saharu a ayunin nas wastarhabuhum. Allah ya ce wa ja'u bi sihirin azim, sun zo da tsafi na tashin hankali. Sai da suka jefa sai annabi Musa ya ɗauko mu'jiza. Sanda fa, 'yar sanda fa, dan kwagira haka da zaka daga kana dafawa, kawai ya cillata, yana cillata sai gashi tsafin da ya kai girman gida ko ya kai girman raƙumi ko ya kai, kawai sanda sai ta bi shi ta haɗe.
Ta
Ta haɗiye abun, ai siddabaru ne wannan, ƙarya ce. Tana haɗiye shi kuma sai ta koma macijiyar, tunda daman sanda ce ta zama macijiya. Tana koma kuma sai ta koma sanda, sai zama kamar ba ta haɗe komai ba. Haka ce in dai tsafi ne ba zai yi ba, in dai ta haɗe abu dole sai an ga abun, amma sanda a nan Musa ta haɗiya kuma ta koma ta zama inda take, in abun ya kai 1000 haka dai. Da kansu suka ce wannan ba zai yi a ce matsafi ba ne. Qalu amanna bi rabbil alamin.
Ya fi ƙarfin mu wannan.
Rabbi Musa wa Harun. Ce daman shi, daman wannan haɗin baki kuka yi, in ji Fir'auna. Wai haɗin baki aka yi masa. Ce a Eh, ya karya.
Ya karya.
Ya ce to da ku da shi duk zan haɗa ku. Suka ce kai abin da za ka yi. Wannan abun mu muka san wannan harkar tamu ba ƙarya ba ne abin da ya zo da shi.
To.
Suka ba annan Musa. Saboda haka Alƙur'ani ya ba mu komai. Kuma in Allah ya kai mu gobe zan buɗe wa'yancan hanyoyin ƙwaya 9. Tunda yanzu na yi magana akan sihirin tafrik ne da wannan jiye-jiyen da gane-gane.
Haka.
To za mu koma kan wancan na mace kawai ta ji ta tsani mijinta.
Ta tsani shi.
Eh.
Ko kuma ta ji ta tsani gidan.
Kwarai, ko ta tsani gidan. Ko ta tsani mijin.
Ta kasa zama.
Goben Allah da za mu dora akan hanyoyin da suke bi da kuma hanyoyin da ake bi a gane cewa sihiri ne, jifa ne na aljanu da aka yi.
To Allah ya kai mu.
Eh.
Lokacin na ga Buhari Ya tafi, kuma kamar yadda wato muka faɗa cewar wannan shiri ne da yake zuwa a duk ranar Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 9 na safiya.
Lokaci ya tafi.
Kuma shiri ne wanda ya ɗauki gabar lalubowa al'umma mafita da kuma cire musu wato wani abu wanda yake damunsu a cikin zukatarsu. Tunda kaga da yawa duk wanda ya zo ya ba da labari sai ka ji ya ce da na zo na ba da labarin nan na ji daɗi.
Eh, haka ne.
Ya samu sauƙi.
Sai ya samu ai.
Akwai wanda na sani wallahi tun da ya mun waya ya gaya mun labarinsa kaza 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 kaza, sai na ce to ka bari za mu baka lokaci wanda za ka zo mu ɗauki labarin. A'a, kwana ɗaya kwana biyu sai in ga ya kira ni. To wani lokacin ina aiki sai ya ce mun da Allah in yi haƙuri kar in ga fa yana kira na shi fa tunda na amsa cewa zan ɗauki labarin nan a cikin kaso 10 na rage mashi kaso 5
To
na damuwarsa.
Na damuwarsa.
Kana faɗo Kano da maganganu ba shi ba lokaci.
Saboda ya rasa yadda zai yi abin yana cinsa kuma ya rasa wa zai je ya gayawa. To tunda na yadda cewa zan ɗauki wannan labarin, mun yi labarin shi, to ya ji na rage mashi wasu, har ina ga ko shekaran jiya ya kira ni, har yanzu yakan kira ni mu gaisa.
To malam ma akwai wani unwani. Sunan sawarahatu makaruhu sarira an yaushi.
To.
Duk mutumin da yake iya furta damuwarsa to ba shi ba hawan jini, ba shi ba depression. Amma duk wanda yake ɓoye damuwa a rai, ya ɓoye shi mai zurfin ciki, shi mai kaza, to zai haɗe.
Yana cewa ka san ina da zurfin ciki.
Duk damuwar da zai haɗu da ita ba zai gaya wani ba.
Tare da damuwa.
To yana tare da matsala.
Sai dai wajen gaya ne ka san
wanda za ka gaya. Da haka shi mara lafiyar damuwa ya ce waraha hutunsa an yafshi, ya faɗa ya bayyana. To yana bayyanawa a kaso 100 ya duk da kaso 70 30 ne ya rage. Haka in muna kira akan duk wanda yake da irin wannan damuwa ya samu wasu amintattunsa ya dinga zance da su, wannan rarrashin da ake masa zai ji kaman ma wannan halin da ya shiga kamar bai
yana tafi ya tafi. To Allah ya sa mu dace. Kuma ga waɗanda suke so su ji, saboda akwai abubuwa da yawa wanda na san malam ka faɗe su, muna fita za a fara mun waya cewar da Allah kaza, addu'ar nan kaza, ayar nan kaza, su je YouTube. Insha Allah Bahar Isa zai dora muku. Muna gama wannan shiri ba da dadewa ba, ka je can ka bibiya. Ni ma yawa, ni ma can zan je in bibiya in sake ji. Da Lafiyar Kano can zaka je ka sake ji. A lokacin ya riga cin mana, kuma gobe insha Allah za mu dora da Malam Mukutar Abdullahi Faragai, ko in ce Malam Salu Isa Sani mai nake.
Kai da ɗaya ne ba. Ni da malam. Ka san mai gidana ne.
Mai gidanka ne?
Ai gidana ne. Babban malam fa.
Dan kaga baya ne.
Babban malam ne ai.
Dan kaga baya ne.
Babban malamin mu ne.
Insha Allah gobe za mu dora da Malam Salu Isa Sani mai nage, kuma na yau da muka yi wato sharhin labarin matashiya mai gane-gane da jiyeje kashi na 3. Ka bibiya a YouTube channel ɗinmu da Lafiyar Kano da kuma Facebook da Lafiyar Kano. Insha Allah za ka kasance ka bibiya ɗin ka ji, dan ni abu ba kowane abu za ka tambaye ni in ce maka to ai kaza kaza ba, amma idan ka bibiya can to.
To shikenan, da ni da kai mun waraka, dan ni ma idan na tashi sai na je na bibiya.
Gaskiya.
Insha Allah.
To ni ma sai na bibiya.
Malam, me za ka karkare da shi?
To a ƙarshe ina karkarewa da mun riƙe azkar da addu'o'i.
To.
Kawai shine mafita.
Kuma insha Allah ka ce gobe kana albishir.
Sosai, ina albishir insha Allah. Zan faɗi wasu gaɓoɓi da in dai mutum yana yawan addu'a akai zai gama da duniya lafiya. Duk wanda zai ƙoƙarin sai ya cutar da kai, Allah zai ma wannan yaƙin baka san Allah ya ma ba.
To Allah ya kai mu goban, Allah ya kai mu goban da rai da lafiya. Buhari.
Na to Ma'azu, sai in ci sai Allah kai mu gobe.
To a madadin Buhari Isa ɗin da kuma babban malami, matashin malami, dattijan malami, Malam Salu Isa Sani Mai Nage, a madadin shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq, Mu'az Musa Ibrahim nake cewa ku biyo mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin ci gaban wannan sharhi na matashiya mai gane-gane a karo na huɗu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.